الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambayar mu a yau ita ce, menene hukuncin wanda ya manta tashahhud? Mutum ne yana sallah, ya zo raka'a na biyu, sai kawai ya manta, ya miƙe ya ci gaba da sallarsa ya ƙarisa. Bai yi tashahhud ba, abinda muke cewa tahiya, ya manta da tahiya. Wannan menene hukuncin sallansa? Sannan kuma bai tashi tunawa ba sai bayan ya gama sallah, sai tuna ashe fa sallan da yayin nan ya manta tahiya, yaya zai yi da ransa? Wannan malamai suka ce abun da ya hau kansa a nan shine, na farko za a tambaye shi ko kuma ya koma ya duba kansa, shin ya zo da wani abun da zai iya ɓata sallah na juyawa, waiwayawa? Misali, in ya zama na cewa yayin da ya gama sallah yana nan a zaune a inda yake sallan, ya gama sallah bai tashi ya tafi wani wurin ba, sai ya tuna cewa bai yi tahiya ba, to abun da ya hau kansa shine zai yi sujjadan mantuwa. Baya ga haka kuma zai rama wannan tashahhud din kenan. A lokacin zai yi tahiya din bayan sallan kenan. Yanzu ba ya sallame sallah ba, to sai ya tuna bai yi tahiya ba, bai yi tashahhud ba, to a lokacin zai yi sujjadan mantuwa, sajadatai sahau, sannan kuma sai ya zo ya biya wannan tashahhud din. A lokacin sai ya yi tashahhud din, shi kenan ya kammala. Wannan da farko kenan. In kuma ya zama na cewa misali ya kammala sallah, sai da ya tashi, la'alla ya zo masallaci ne, sai da ya koma gida ko sai da ya koma shago, sai tuna fa ashe bai yi tashahhud ba, yaya zai yi a sallansa kenan? Wannan abun da ya hau kansa shine zai yi sujjadan mantuwa din, sannan kuma zai zo da tashahhud din. Amma abun da ya fi a nan wurin shine ya rama sallah, bi ma'ana ya sake sallah maimakon ramawan da sujjadan mantuwa din. Abun da ya fi masa ma shine in dai ya zo da wani abun da zai bata sallah, bi ma'ana ya waiwaya ko ya yi dariya ko ya yi magana ko ya yi wani abu, to a wannan lokacin abun da ya fi masa shine ya sake sallah. To wannan shine hukuncin abun da ya shafi manta tashahhud. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.